Yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana. Musamman zafin kai irin na matasa da ba su san addini ba. Daga mutum ya ɗan fara karatu, sai ya ɗauka kawai yanzu ya zama Shaikhul Islam a duk duniya. Ya samu wani ɗan kutaib da aka yi mai ɗan shafi 30 ko 40, irin masu sauƙi irin na su Bakar Abu Zaid da suke yi, sai mutum ya ɗauka, sai ya ɗauka ya zama wai yanzu shi menene, shi yanzu mufti ne. Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi, ina magana, wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi, amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bid'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan, Bin Baz ya ce ba bid'a ba ne, Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bid'a ba ne, Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan ya ce ba bid'a ba ne. Manya manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganar ya rubuta ce takardu. Amma mutum zai riƙe, a'a, na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai ya ce maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai da ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amuran damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma addressing matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi ta kace na ce ni ba.
To, shi musamman ma matsalan carbi matsala ce kadima. Malamai sun riga sun yi rubuta littattafai, sun wallafi littattafai, musamman ma irin su al-Imam Suyuti ya rubuta a cikin littafinsa na abin Alhawi Fatawa, ya yi bayani sosai, ya kawo malamai sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da iyalan ma'aiki da jikokinsa suna riƙe carbi, har ma akwai waɗanda suke da carbi 2000 ma. Abu Hurairah radiyallahu anhu shi har ma carbinsa 2000 yake riƙe da shi, kuma ba zai ajiye wannan carbin ba, idan dare yayi sai ya zagaya shi, sai yayi tasbihi 2000 biyu. A wannan tasbihin nashi, abin tasbahan nashi 2000 nan, sai ya zagaya shi tukun zai kwanta, Abu Hurairah radiyallahu anhu. To da su da ire-iren su, irin su Abdullahi ibn Mas'ud da sauransu, suna da carbin su. Matayen ma'aiki, iyalansa suna da carbi, har ma'aiki yayi ikrari da sunnansa da cewar ya gansu bai hana su ba. To magana mafi inganci, shi idan za a yi abu ya kamata a yi shi idan koma me idan ana yi, a yi shi a cikin ilimi, kuma a yi shi a cikin insafi. Ba zai yiwu kai kamar yadda wannan malamin na ya burge ni sosai, ko da yake a cikin maganganunsa akwai inda ma akwai gyara, amma duk da haka na yaba mishi saboda ya fito ya bayyana ainihin abin da yake ciki. Wallahi da zan karanta muku sahabban da suka riƙe carbi da waɗanda suka riƙe carbi suna yin addu'a da carbi, amma akwai ma har wanda suke da 2000, 3000, 1000 na carbi, wanda zan irga muku a nan, wallahi sai kun ajiye hannu a kanku. Yawansu a cikin hadisai, Turmizi, Nasa'i, Ahmad ibn Hanbal da sauran littattafai, ba ma har sai mun dawo akan maganganun malaman su, musamman Ibn Taymiyyah radiyallahu abin rahimahullahu ba. Gashi akwai maganarsa kwanakin baya mun bayyana muku da cewar ya ce yin tasbaha sunna ce na abin nan wanda ma'aiki ya yi ikrari wa aqarraha ala dhalik, wa ruwiya anna Aba Huraira kana tusabbihu bil hasa. Shi Ibn Taymiyyah yake cewa Abu Huraira an rawaice shi ma yana da carbinsa, yana yin addu'ansa, kuma iyalan ma'aiki suna da carbi suna yin addu'ansa. Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa bayan an mishi tambayar carbi. Amma shin ba su taɓa hana muku riƙe carbi su ce haramun, bid'a ba? Ba su taɓa ce muku ba? Wallahi in ba ku yi hankali ba, za ku ga duk abubuwan da suke ce muku haramun, maulidi ne, shan rubutu ne, saka laya ne, duk nan gaba kaɗan kaɗan za ku gansu sai sun yi muraja abin nan, sai sun yi taraju, ma'ana sun dukkan su sai sun ce wannan abun halal ne, saboda ilimi da gaskiya. Dama an san cewar kullum gaskiya ita a kai take, kullum gaskiya ita kai take hangowa. Ba za ka taɓa ganin gaskiya ta yi ƙasa ba, komai ƙarya, komai farfaɗowan ƙarya. Fa amma zabaru fa yazhabu jufa'an, wa amma ma yanfa'u nas fa yamkusu fil ard. Haka Allah ya ce, duk irin ƙarya idan ka gan shi kamar zai hauro sama, kamar gajimare haka yake yin tasowa, amma lokaci ɗaya idan gaskiya ya zo ya yi ta'asirinsa, za ka ga komai ya riga ya sauka. Saboda haka malaman nasu Malamansu, muftinsu wanda suke ikirarin malamansu, su ne suka fara haramta saka abin nan, yin amfani da carbi. Su ne suke cewa yin amfani da carbi haramun ne, kuma aiki ne na Yahudawa, na mutanen Indian da sauransu. Malamin su, bari zan sa muku kuji, babban malamin su wanda suke ji da shi a cikin ƙasar nan shine Jafar. Shi ya fara ce musu riƙe carbi haramun ne a cikin musulunci, abu ne na Yahudawa, na mutanen Indian. Bari ku ji, zan kunna muku ku ji maganarsa.
Tauba. Yau za mu tashi farkon aya ta 23. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambaya ta
farko yana cewa, shin wai akwai tasbaha a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ma'ana suna amfani da carbi irin wanda muke ji a lokacin da muke yin tasbihi ko muke hamdala ko muke suba. Shine abin da ya tambaya. A hakikanin gaskiya babu tasbaha a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Asali shi carbi irin wanda muke sa ƙwaya ƙwaya, mu sa zare ko na lilo ko wani zare na daban, asalin sa ma ba a wurin musulmi yake ba. Akwai shi a addinin Kiristanci, akwai shi a addinin mutanen Indiya, akwai shi a addinin Yahudanci. Sai waɗansu daga cikin jahilan musulmi suka aro suka kawo cikin musulunci, amma babu wani dalili na shari'a daga Allah ko manzansa wanda ya nuna kasantuwarsa a cikin musulunci. Abin da ake kidaya shi su ne in yatsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa, da farko ina fatan kun saurari wannan malami da ya ce